Jama'a masu kallonmu, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Barkanmu da saduwa a cikin shirinmu na yau na Dandalin Goro. Ni ne Murtala ke farin cikin gabatar da shirin daga nan sashen Hausa na rediyon ƙasar Sin, wato CRI Hausa, daga Beijing, fadar mulkin ƙasar Sin. Kuma a cikin shirinmu na Dandalin Goro a yau za mu ci gaba da bayyana muku wato irin ƙarya, wato ƙarya da sakataren harkokin wajen Amurka, wato Mike Pompeo, yake ƙoƙarin yadawa game da ƙasar Sin. Masu kallonmu, kwanan baya sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Mr. Mike Pompeo, wanda ya yi alfahari da yin ƙarya, ya sake shafawa ƙasar Sin kashin kaji, inda ya ce ƙasar Sin ta baza labaran ƙarya dangane da mutuwar wannan Ba'amurke ɗan asalin Afirka, wato marigayi George Floyd. Kalaman Pompeo sun wuce zaton mutane. Ya haɗa ƙasar Sin da mutuwar wannan Ba'amurke ɗan asalin Afirka. Masu kallonmu, ko ba kwa tsammani wannan wato abin ban sha'awa ne ko kuma abin dariya ne? Kila marubuci mafi ƙwarewa a duniya bai iya rubuta wannan ƙaƙƙagen littafi irin wannan ba. Har kullum ƙasar Sin bata tsoma baki a cikin harkokin cikin gidan sauran ƙasashe, bale ma ita ƙasar Amurka. Mike Pompeo ya yi amfani da mutuwar George Floyd ne abin tausayi, ba ƙasar Sin ba ce. Shaidu sun tabbatar da cewa baza labarai marasa gaskiya ko tushe, yin maguɗi da kuma yi wa duniya sharri su ne halayyar da Mike Pompeo da kuma sauran 'yan siyasa irinsa, inda suke yin ƙarya wajen tafiyar da harkokin diplomasiya. Kullum wasu 'yan siyasar ƙasar Amurka na mayar da hankali akan ɓata sunan ƙasar Sin. A rahoton nazari na wata cibiyar bincike ta ƙasar Australia da ke da mazauni a Canberra, wato Canberra, ya nuna cewa akwai alaƙa ta kud da kud tsakanin bayanan bogi da aka yayata a kafar Twitter inda wato yayin da ake fama da COVID-19 da masu goyon bayan shugaba Trump da kuma ƙungiyar QAnon. Rahoto mai taken "Kamar ƙwayar cuta: Tsara yaduwar bayanan bogi game da COVID-19" ya gano cewa kimanin rukunoni 30 na masu amfani da shafin Twitter da ke da alaƙa da magoya bayan shugaban Amurka, wato Donald Trump, da jam'iyyar Republican ko kuma ƙungiyar QAnon sun yada jita-jita da ke cewa wai COVID-19 makami ne mai guba da aka ƙirƙiro a ƙasar Sin. Masu kallo, ko kuna tsammanin wannan bayani, wato inda aka ce COVID-19 makami ne mai guba da aka ƙirƙiro a ƙasar Sin, ko wannan ba abin dariya ba ne? QAnon wata ƙungiya ce ta masu rajin yayata ɓoyayyun manufofin adawa da gwamnatin Trump da kuma magoya bayansa. An fara yada jita-jitar da ke cewa gwamnatoci daban-daban ne suka ƙirƙiro COVID-19 a matsayin wani ɓangare na gwajin ayyukan soji a kafar sada zumunta a farkon watan Fabrairu, wadda Hukumar Lafiya ta Duniya, wato WHO, da sauran ƙungiyoyi masu bincike suka musunta. Hukumar tattara bayanan sirri ta Amurka da kuma jami'an lafiya na ƙasar su ma sun amince cewa ba ɗan adam ne ya ƙirƙiro wannan ƙwayar wannan cuta ba. To masu kallonmu, har yanzu kuna tare da sashen Hausa na rediyon ƙasar Sin, inda a yau ne muna bayyana muku wato irin labaran bogi ko kuma bari in ce ƙarya da sakataren harkokin wajen Amurka Mike Pompeo da kuma sauran wasu 'yan siyasan Amurka suke ƙoƙarin yaɗawa a fan da ke cewa wai ɗan adam ne suka ƙirƙiro wannan ƙwayar cuta a ƙasar Sin, amma wannan ba gaskiya kuma ba shi da tushe ba lai makama. To yanzu kuna tare da sashen Hausa na rediyon ƙasar Sin a cikin shirinmu na yau na Dandalin Goro. Ina ganin akwai saƙonni da kuka turo mana, yanzu bari mu ɗan ɗebo wasu mu karanta. Shi Malam Bello Gero ya ce, "Barka da aiki Murtala, gaskiya mun riga mun san ƙasar Amurka Waɗanda suka tallafa mana wajen sarrafa inji, ni Murtala nake cewa sai gobe war haka idan Allah ya kai mu. Bye bye.